Masu kallon mu, barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Da ni Fatima Hassan daga nan zauren watsa labarai na Bakandamiya TV. Kamar kowane lokaci, za ku saurari labarai da dumi su domin sanar da ku halin da duniyar take ciki. A labarin namu na yau daga can ƙasar tarayyar Najeriya, za ku ji cewa a yau Laraba ne dai 19 ga watan Agusta 2026 za a fara yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar tarayya a hukumance, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar INEC ta bayyana. A bayaninta, hukumar ta ce daga ranar jam'iyyun siyasa za su fara yaƙin neman zaɓen har zuwa jajiberin ranar kada kuri'u, sa'a 24 kenan da za a gudanar da zaɓen na shekarar mai zuwa ta 2027. Kamar yadda mai magana da yawun hukumar ta Najeriya Zainab Aminu Abubakar ta bayyana, kamar kuma yadda dokar zaɓe ta 2026 ta tanadar, sashe na 94 sakin layi na biyu ya buƙaci jam'iyyun siyasa su fara yaƙin neman zaɓe na zaɓen shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisun tarayya kwanaki 150 kafin ranar zaɓen da za a gudanar a shekarar mai zuwa. Sai kuma majalisar dokokin ƙasar Senegal yanzu haka dai a ranar Litinin ta amince da wata doka da ta tilasta wa shugaban kasa da kuma shugaban majalisar kasa da firaminista bayyanawa tare da wallafa kadarorinsu a duk lokacin da suka fara aiki da kuma lokacin da suka bar mukaminsu. Sabuwar dokar, wadda ke da nufin ƙarfafa gaskiya da riƙon amana a harkokin mulki, ta samo asali ne daga alkawarin yaƙin neman zaɓen da hukumomin da suka hau mulki a watan Afrilun shekarar 2024. Amincewar da dokar ta zo ne baya da shugaba Basiru Diomaye Faye ya soke tsohon firaministan sa kuma tsohon mai ba da shawara Usman Sonko daga mukaminsa a watan Mayun da ya gabata. Sai kuma wata kotu da ta tafi da gidanka a Ghana ta tsare wani ɗan asalin ƙasar Najeriya, Okechukwu Augustine, bisa zarginsa da hannu a shirin fashin bankuna bayan jami'an 'yan sandan Accra sun kama shi a makon jiya. Bayan gurfanar da shi a gaban kotun tafi da gidanka a Ghana, dan Najeriyan Augustine zai sake bayyana a gaban alkali a yau Laraba bisa zarginsa da laifin fashin bankuna. A makon jiya ne dai rundunar 'yan sandan Ghana ta sanar da daƙile wani gagarumin shirin fashin bankuna har guda uku a unguwar Labon da ke Accra. Rundunar ta ce ta samu bayanan sirri cewar barayin na shirin kai harin bankuna guda uku, kuma nan take ta aiki da jami'an tsaro, lamarin da ya ba su damar dakatar da harin. Daga nan ne dai 'yan sandan suka bi barayin a baya da bincike a wata mota har suka samu damar kama shi Okechukwu Mazin, amma sauran mutum biyun sun yi nasarar tserewa. To sai dai wani abu da ya zo da mamaki shine yadda bankin na GCB, guda cikin bankunan da gwamnatin Ghana ta ce an yi yunkurin kai wa harin, ya fitar da sanarwar cewa babu wani abu makamancin haka da ya faru a bankin nasu. Sai kuma yanzu haka daga can ƙasar Libya za ku ji cewar fushin jama'a na ƙara kamari sakamakon tsanantar matsalar makamashi a ƙasar da ke fuskantar tsawon makonni da dama. Yankuna da dama na ƙasar na fama da katsewar lantarki, lamarin da ya jefa jama'a cikin damuwa tare da haddasa zanga-zanga, musamman ma a babban birnin ƙasar, wato Tripoli. A kwanakin baya wasu gwamman mutane sun gudanar da zanga-zanga a gaban wani kamfanin mai na Libya. Masu zanga-zangar sun zubar da shara a kan tituna tare da yin Allah wadai da gazawar hukumomin ƙasar wajen samar da wutar lantarki mai ɗorewa kuma ba tare da yawan katsewa ba. Da yake jawabi a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, wakiliyar musamman ta babban sakatare janaral kan harkokin Libya, Hana Sarwateta, ta bayyana damuwa kan halin da ƙasar ta Libya take ciki. Ta ce abin mamaki shine duk da cewa Libya na kashe makudan kuɗaɗe wajen shigo da man fetur, har yanzu babu ababen more rayuwa da kuma tsarin samar da wutar lantarki na ƙasar da ke cikin mawuyacin hali, yayin da al'umman ke ci gaba da nuna fushinsu a bayyane. Daga ƙasar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo kuwa, adadin masu ɗauke da cutar Ebola a ƙasar ta Congo ya haura 5,000, kamar yadda bayanan gwamnati suka nuna a daren Talata, yayin da jami'an kiwon lafiya ke gargaɗin cewa ƙoƙarin daƙile cutar na fuskantar matsala wajen hana yaduwar wannan mummunar cutar. Annobar Ebola ta 17 ta ɓarke a ƙasar ta zama mafi girma a tarihin ƙasar ta fuskantar yawan masu kamuwa da ita a ƙarshen watan Yuli, yayin da adadin waɗanda suka mutu ya kai kusan 2,378 a ƙarshen makon da ya gabata, a cewar cibiyar kula da lafiyar jama'a. Bangaren ƙasar Nijar kuwa, yanzu haka gwamnatin ƙasar ta rattaba hannu kan yarjejeniyar gina sabuwar matatar mai da cibiyar sarrafa sinadarai masu alaƙa da man fetur a yankin Dosso da ke kudancin ƙasar.
Matatar wadda ke da kamfanin Zimar Group zai gina na ƙarfin da aka tsara zai kai ganga 100,000 na ɗanyen mai a kowace rana. An sanya hannu kan yarjejeniyar ne a ranar 15 ga watan Agusta na wannan shekarar a birnin Yamai tsakanin gwamnatin Nijar da kamfanin Zimar. An kiyasta kuɗin aikin da suka kai kusan kimanin biliyan 1.9, kwatankwacin sama da sefa biliyan 1,000. Aikin zai hada da matatar mai da kuma wani babban wurin sarrafa sinadarai masu alaka da man fetur. Tsarin aikin ya tanadi fara samar da ganga 30,000 a rana, sannan a ƙara wasu matakai biyu masu ƙarfin ganga 35,000 a wanda kuma daga ƙarshe zai kai ƙarfin matatar 100,000 a kowace rana. Sai ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi a ranar Talata ya bayyana cewa Iran ta yi nasara a yaƙi da kuma diflomasiya, inda ya ce waɗanda a farko suka nemi Tehran ta miƙa wuya ba tare da wani sharɗi ba, daga baya kuma sun koma neman sulhu. Da yake magana a wani taro, Araghchi ya ce Iran ta yi tsayin daka wajen ganin cewa tsawon kwanaki tana fuskantar abin da ya bayyana a matsayin babbar rundunar soji mafi ƙarfi a duniya, wadda kuma wata rundunar da ke ikirarin tana da ƙarfin soji ta goyi bayanta, tare da kusan dukkan ƙasashen yamma da wasu ƙasashe da dama da ke cikin yankin a wajensa, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim ya ruwaito. Waɗanda suka nemi Iran ɗin ta miƙa wuya ba tare da wani sharaɗi ba jim kaɗan bayan fara yaƙin su ne suka roƙi shawarwari, inji Araghchi ɗin. Sai kuma a nata ɓangaren, ƙasar Amurka ta sanar da kakkaɓa takunkumi ga shugabar kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa ICC, Tomoko Akane, 'yar asalin ƙasar Japan, tare da wani babban alkalin kotun Abdullahi Seye, ɗan ƙasar Senegal, matakin da ke ƙara tsananta takaddama tsakanin Washington da babbar kotun. Takunkumin ya hana alkalan biyu shiga ƙasar ta Amurka, sannan ya haramta yin duk wata mu'amalar kuɗi ko kuma cinikayyar kadarori da su a cikin Amurka. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce mutanen biyu sun taka rawa kai tsaye a yunkurin kotun na ICC na gudanar da bincike domin komawa tare da tsarewa na gurfanar da wasu jami'an na gwamnatocin kasashensu wanda ba su amince da hurumin kotun ba da kuma ƙudurin bin Roma wanda kuma ya samar da ita. Wannan mataki na Amurka ne a matsayin martani kan binciken da ICC ke yi kan babbar ƙawarta Isra'ila, musamman ma sammacin da kotun ta bayar a shekarar 2024 na kama Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu bisa zarginsa da yaƙi kan Gaza. Tuni dai babbar kotun ta yi Allah wadai da wannan mataki, tare da cewa ana matsawa alkalai lamba domin hana su aiwatar da doka, hakan na jefa tsarin shari'ar ƙasa da ƙasa cikin babban haɗari. Sai kuma a nata ɓangaren, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da katse duk wata hulɗar kasuwanci da hada-hadar kuɗaɗe da Iran bayan ta zargi Tehran da cillawa waɗansu jiragen ruwa guda biyu makami masu linzami. Zargin na Tehran ta yi watsi da shi nan take. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa Afra Alhameli ta ce matakin zai fara aiki ne daga yanzu zuwa har wani lokaci da ba a ƙayyade ba. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawar dai na ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin hada-hadar kuɗi da kasuwanci a yankin Gulf, sannan ɗumbin Iraniyawa ne suke zaune a cikinta. Kana kuma kafin fara yaƙin Gabas ta Tsakiya, daga cikin manyan abokan hulɗar Iran su ne suke fuskantar kasuwanci. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban na Amurka Donald Trump ya bayyana cewa babu wata tattaunawa da ke gudana a halin yanzu tsakanin Washington da kuma Tehran, yayin da a nata ɓangaren Iran ta ce har yanzu tana ci gaba da karkame mashigar na Hormuz. Bangaren labarun wasanni kuwa, hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Senegal ta naɗa Patrick Vieira a matsayin babban kocin babbar tawagar ƙwallon ƙafa ta ƙasar ta maza. Wata sanarwar da hukumar ta bayyana a ranar Talata, kimanin wata guda bayan an sallami tsohon kocin Pape Thiaw bayan an fitar da Senegal daga gasar Kofin Duniya da FIFA ta 2026. Naɗin Vieira, wanda haifaffen Senegal ne, wani mataki ne na dabara mai nufin kawo jami'an su masu ƙwarewar koli a daidai lokacin da burin harkar wasanni na ƙasar su, kamar yadda cikin wani sako a kafafen sada zumunta aka wallafa shi. Babban aikin Vieira zai kasance na farfado da tawagar 'yan Senegal, wanda kuma ta sha kashi a hannun Belgium a zagayen 'yan 32 na gasar Kofin Duniya da aka kammala a watan Yuli. Ƙasa da makonni 2 bayan hakan an sallami kocin Thiaw, wanda kuma tsohon ɗan ƙwallon ƙasar ne mai shekaru 45, wanda ya karɓi ragamar tawagar tun shekarar 2024.
Masu kallon mu, labarin da ya sauwaka kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV, hasken al'umma. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu kai tsaye akan website ɗinmu na bkmhausa.com, inda za ku rinka kallon shirye-shiryen da muke kawo muku. Sai kuma ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, Bakandamiya TV. Ni Fatima Hassan nake cewa sai wani lokaci idan Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.